To fa, wannan ce rami ko in ce wutar da aka gano a Sahara wanda wasu suke lakabi da gate ɗin jahannama. Kuma dalilin da yasa ake mata lakabi da gate ɗin jahannama shine duk ruwa duk iska da ake yi, wannan wuta ta ki mutuwa. Kamar da idan ku yake gane muku, wannan rami ne iya rami wanda ya kwasa sama da shekara 50 wuta tana ci a cikin shi ta ki mutuwa. Akwai lokacin da scientists ma suka ce ba su shiga cikin wannan kogo su ga daga ina wannan wutar take fitowa. A ƙarshe suka conclude da cewa fa wannan wuta tana zuwa daga natural source ne, wato daga Allah take. To wutar jahannama dai an sa a ƙasa take, kuma an ce wannan abu natural. Hakan ne yasa mutanen gari da kuma mutane da yawa suke kiran wannan waje da Gate of Hell, wato ƙofar jahannama. Ko ba boyayyen guri ba ne ba, kana zuwa Google kana rubuta Gate of Hell zai fito maka kamar yadda kuke gani. Kamar da na gaya muku, wannan wuta ta haura shekara 50 tana ci ta ki mutuwa, duk wuta dai iska. Akwai ruwayar labarin da ce fa wasu scientists ne sun je sako ma'adanan ƙasa, sai suka ci karo da iskar gas. A da suka dan haka kaɗan sai suka cimmar da wani gas, sai suka gano da cewa wannan gas ɗin fa in suka sake shi fa zai iya gurɓata muhalli kuma ya gurɓata lafiyar mutanen gari. To shine suka yanke shawara da cewa ba za su kunna masa wuta, in ya ƙone shi kenan kowa zai huta. To shine shekara 50 kenan da kunna wutar, har yanzu wutar bata mutu ba kamar yadda wannan hikayar ta fara. Kamar ce gani, wannan rami yana nan a garin Darvaza a ƙasar Turkmenistan, kuma wannan waje ya zama babban tourist attraction wanda mutane da yawa da ƙasashe da dama suke zuwa su je su gan shi. Amma ba abin tambaya a nan, shin kuna ganin cewa sunan da aka sa masa na ƙofar wuta yayi daidai ko kuwa? Ma da kuma su Allah sa mu dace.